Shekarunmu Ɗaya, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. A take ta ji zuciyarta ta amince mata da ta zaɓi Abdallah Aliyu Mashi a matsayin miji, saboda zaman da ta yi da shi wajen aiki, ta fahimci mutum ne mai sanyin hali da bai ɗauki duniya da zafi ba. Tana ganin in har iyayenta sun yi bincike a kansa da halayyansa, za ta amince ya zama abokin rayuwarta. Idan ta yi aurenta ta tafi, sai ya yi fitinar da wacce zai yi. Shi kuwa ya ji zafin shirin nata matuƙa. Suna isowa gidan daga bakin gate ya tsaya. Ta buɗe ƙofar ta fito daga cikin motar ta wuce cikin gida. A daren ranar, ita kanta Mami ta fahimci Ahyan na da damuwa, saboda ko abincin dare bata ci ba. Ta yi mata tambayar duniya sai ta ce ba komai. Washegari da asuba har kuka ta same ta ɗaki tana yi. Bayan ta gama sallah, tana ganinta ta goge hawayenta. Gefen gadonta ta zauna cikin faɗuwar gaba ta ce, "Ahyan, don girman Allah ki sanar min me ke faruwa. Ko dai Nura ya miki wani abu ne jiya? Gaba ɗaya tun jiya na ƙi samun natsuwar zuciya Ahyan, saboda damuwar da na lura kina da ita. Gashi kuma yanzu kina kuka. Tun ɗazun nake jiran shigowarsa na ji ta bakinsa me ke faruwa ne." "Mami, babu komai fa. Ba ma tsakanina da shi ba ne ba. Tsakanina da Amma ne da take fushi da ni. Ba ta ɗaukar wayata. Sai aibata Abba take yi, ba na jin daɗin hakan sam." Rarrashinta Mami ta yi da nuna mata komai ya kusan zuwa ƙarshe. Ta daure cikin manemanta ta fidda wanda take so a yi magana. Sai dai har lokacin Mami ta ƙi yadda da wannan shine dalilin damuwarta. Sai dai bata kuma tambayar ta komai ba. Wajen ƙarfe 10:23 na safe, Dr. Darma ya shigo cikin falon, saboda ya yi busy tun asuba ya fita zuwa masaukin da ya yi ma friend nasu da suka zo ɗaurin aure. Sai wajen 9:30 ya dawo gidan, ya yi shirin zuwa ɗaurin auren, saboda na ƙarfe 11 ne na safe. Farar shadda ce sabuwa dal a jikinsa, 'yar ciki da malum-malum, ta sha aiki da golden ɗin zare. Ya sha kyau, tamkar shi ne angon. Da ƙyar Mami ta amsa gaisuwar tasa, tare da cewa, "Mu je, ina son magana da kai." Ta faɗa tana fitowa daga cikin falon, fuska a ɗaure, ta zauna kan kujera da ke tsakar gidan. Shi ma kan kujera ɗin ya zauna, yana tunanin me Ahyan ta ce mata ya yi mata, sai ya duƙar da kansa ƙasa. "Me ka yi wa Ahyan jiya?" "Me kuwa zan mata Mami? Ko kuwa ita ce ta ce na mata wani abun?" "Ko ɗaya, hasali na tambaye ta me ke faruwa, ta ce ba komai. Sai dai raina ya bani wani abun kai mata." "Sanin kanka ne, bata taɓa ce min ka mata wani abu bayan idonka ba. Ko da za ta faɗa a gabanka za ta faɗa cikin raha. Na lura gaba ɗaya da kai da ita ba ku yin cikakken sati guda ba ku yi faɗa ba. To daga yau na haramta gaba a tsakaninku. Dole kai mata magana, ita ma haka." "Amma Mami, ita ce ke nuna ba ni da daraja." "Ka ga, ba na son jin komai. Tana kicin, je ka kira ta. Ka ce ta zo min da wayarta." Bai ce komai ba ya miƙe tsaye ya wuce ciki. Ahyan na tsaye tana juya miya sai ƙamshi ke tashi a kicin ɗin. Sai ɗan murmushi take yi tana tuna wayarsu ta ɗazun da safe ita da AA Mashi. Daga bakin ƙofar ya tsaya ya yi sallama. Gabanta ya faɗi, ba tare da ta juyo ba ta amsa masa. "Ki zo in ji Mami, tana tsakar gida. Kuma ta ce ki zo tare da wayarki." Ya faɗa a taƙaice yana fita. Ta bi bayansa da kallo, sai ma sannan ta tuna yau fa ake ɗaurin auren Mu'az. Rage ƙarfin gas ɗin ta yi kafin ta fito ta ɗauki ƙaramar wayarta baby Nokia ta nufo tsakar gidan. Gabanta ya kuma faɗuwa. Daga gefensa ta raɓa ta duƙa a hankali. Ta ce, "Mami, gani." Kanta Mami ta ɗago in a serious tone take furta, "Na rasa me yasa kuke haka. Shin yaushe za ku girma ne? Kai ne namiji da ya kamata ka fita haƙuri da kau da kai Nura. Amma ba ka yi. Ku ne ba ku cikakken sati guda ba ku yi faɗa ba? To daga yau in har na isa da ku, na yanke gaba a tsakaninku. Dole kai mata magana ita ma haka."
Mu da muke da burin har tsufanku ku tashi da wannan zumuncin, amma shi ne kuke haka kamar wasu yara? Haba Ahyan, to daga yau na hana 'yar haka a tsakaninku, kuna ji na? Gaba ɗaya suka ce uhum. Jikin Ahyan a sanyaye ta ce, ki yi haƙuri don Allah Mami, insha Allah za mu kiyaye. Bro, don Allah ka yi haƙuri ka ji? Babu komai, ke ma ki yi haƙuri. To ko ku fa, yanzu ma kuna da number ɗin juna? Suka yi shiru. Me ya fi haka kayan kunya don Allah? Shi dai jin Mami kawai yake yi, saboda yana da contact nata, duka layukanta guda biyun. Ya yi saving ya ajiye cikin wayarsa, bai dai taɓa kiranta ba ne. Ba shi wayar ya saka number nasa. Ba musu ta ɗago kanta ta miƙa masa wayar, sai suka haɗa ido. Ta janye idanuwanta, shi kuma ya amsa. Bayan ya saka ya kira, don wai kar ta gane ko yana da number ɗin nata. Gashi na kira ta shigo cikin wayata. Bata ce komai ba ta amsa ta miƙe tsaye. Shi ma miƙewa tsayen yayi ya ce, Mami na tafi wajen ɗaurin auren. Na san su Daddy za su je. Eh, ya ce daga ofis zai wuce ta can. Allah ya sa alkhairi. Ahyan dai bata ce komai ba. Ta wuce ciki shi kuma ya fita. Monday, misalin ƙarfe 10:38 na safe. Ahyan ce zaune a ofis nata tana danne-danne a laptop, sai dai gaba ɗaya hankalinta ba a nan yake ba. Tana tunanin me yasa Dr. Darma ya ƙi sake mata kamar da. Ita ba damuwa ta yi da hakan ba, kawai tana so ta san me yasa ya yi hakan. Tun bayan Mami ta shirya su, yanzu iyakarta da shi, da safe su gaisa shi kenan. Idan ya shigo tana a falon, zai ce mata sannu da hutawa. Ya daina fira da ita kamar a baya idan suna shiri, ya daina tsokanarta, ya daina saka ta aiki. Kawai dai hidima da ita ne bai daina ba. Idan ya san tana buƙatar abu, zai ba da a bata ko kuma ya aiko mata da shi. Yanzu haka tana son su yi shawara game da soyayyarta da AA Mashi, amma bata ga fuska ba a wajensa, don ko fara'a ya daina yi mata, shi ya sa yanzu har ƙwarjini yake mata a fuska. Dukan tebul ɗin da aka yi ya saka ta sauke numfashi tana ɗago kanta suka haɗa ido da shi. Yana sanye da suit sky blue da farin gilashi, ya wanku sosai. Wani tattausan murmushi ya jefe ta da shi, yana furta, tunanin me kike yi haka, Aminatu? Dam ƙirjinta ya buga. Wannan ne karon farko da ta ji ainihin sunanta a bakinsa, duk da bata yi mamakin ji ba, saboda a nan kowa da shi yake kiranta. Sai dai yadda ya furta ɗin, sai ta ji wani iri daban. Gaba ɗaya sai ta ji duk duniya kamar Dr. Darma ya fi kowa iya furta harafin sunan nata har ya yi daɗi. Wai ba za a min magana ba ne na juya? Ya faɗa still yana daga tsayen. I am sorry, ina ɗan wani nazari ne. Ka san yanzun nan na shigo saboda na ɗan huta kafin 11 ta yi mu ci gaba daga inda muka tsaya ko? Haka ne, amma ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo na ji amsata ne. Ta sunkuyar da kai. Kin ji? Ta sauke ajiyar zuciya, tana ɗago kanta, ta juya fararen dara-daran lulu ears ɗinta. Murya can ciki ta ce, na amince da kai. Alhamdulillah, ya faɗa yana yin ɗan tsalle tamkar wani yaro. Ta saki murmushi, ya ja kujera ya zauna yana tsira mata ido. Thank you so much, my sweetheart. Insha Allah in dai ni ne miji a gare ki, ba za ki yi da na sani ba. So, please, idan ba damuwa, ina son ki sanar a gida zan ci gaba da zuwa. Sannan zan yi magana da su Daddy saboda su bani damar turo magabatana a yi magana, saboda da gaske nake yi ina son ki da aure. A taƙaice dai, kin san sunana. Ni haifaffen garin nan ne. Muna zaune ni da iyayena a unguwar Modoji. Mahaifina ɗan kasuwa ne, asalinsa ɗan jihar Mashi Local Government ne, duk danginmu na can. Kasuwanci ya kawo mahaifina a nan garin har ya yi aure aka same mu. Mu 13 ne a gidanmu, ni ne ɗa na farko. Mu bakwai ne wajen Amina, sai Anty Amarya na da 'ya'ya shida. A nan garin na yi karatuna gaba ɗaya har na kammala, na fara aiki. Ba ni da wani amini sama da Haisam, Shi ya yi aure har da 'yarsa. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihina Ahyan. Idan kina son jin fin haka ko kuma halayyana, na baki dama ki je ki bincika, ya faɗa yana ɗan murmushi. Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Masha Allah." Ya jinjina kansa yana miƙewa tsaye ya ce, "Bara na je kar a ce muna ofis muna soyayya ko?" Kanta ta gyaɗa masa, shi kuma ya fita. Zaune take a falon gidansu suna kallon TV ita da yayanta da ƙanwarsu. Dududu bai fi kwana 2 da dawowa ƙasar ba. Can aka hasko kyakkyawar fuskar Ahyan tana labarai. A take Ikihi ta ja tsaki tana kallon Kausar ta ce, "Ke dalla canza mana channel. Ba na son ganin shegiyar yarinyar nan, na tsane ta." Da mamaki Mahuta ya kalle ta ya ce, "Me yasa kika tsane ta?" Cikin wani yanayi Ikihi ke sanar masa maƙasudin abin. Ta kuma nuna masa son juna Ahyan da Dr. Ke yi. "To ke me yasa ba za ki haƙura da shi ba?" "Ai na jima da haƙura da shi yaya, tunda ya nuna baya so na. Sai dai ina da wani buri a raina game da ita da shi ma gaba ɗaya. Ina so na yi mata wani gibi a rayuwa. Yanzun haka na saka kullum ana bibiyar ta. Tana banza talaka mai aiki a biya ta albashi har za ta nemi taka ni. Na ce maka fa yaya, a lokacin ya so ya kula ni, amma 'yar iskar yarinyar nan ta kama yi masa cakulkuli, suka wuce ta gabana suna dariya. Bayan kuma cikin kemis ɗin ta yaɗa min baƙaƙen maganganu na cin fuska son ranta." Shiru Mahuta ya yi yana nazari, domin faɗuwa ta zo daidai da zama. Sai dai baya so ya saka ƙanwarsa cikin kes ɗin, don shi ma ya lashi takobin sai ya ɗanɗani zumar Ahyan ko ta halin ƙaƙa. Sai dai dole kafin ƙudurinsa ya cika, ya samu wani ya saka cikin kes ɗin saboda kar ta kwaɓe musu. Iya saninsa, tunda ya ɗora idanunsa a kan yarinyar yake fama da sha'awarta. Ya kalli Ikihi da ke sauraron jin ya ce wani abu. "Ke tashi ki je ciki," ya faɗa yana kallon Kausar. Bata ce musu komai ba ta bar wajen. Ya yi ƙasa da murya a hankali ya ce, "Kar ki damu, ki ci gaba da bibiyarta. Idan kin samo inda take, kuma ba mutane a wajen, ki min magana ta waya. Zan turo a sace ta cikin ɓadda kama a yi raping nata." "Tabbas yaya, shi ne kawai abin da za a yi mata na huce. Kuma ta haka ne shi ma Dr. Darma ɗin zai tsane ta ya juya mata baya. Sai dai ta yaya hakan zai faru yaya? Saboda kar ta gane mu ne kuma daga baya asirinmu ya tono. Musamman tunda 'yar jarida ce." "Kar ki samu damuwa, waɗanda za a saka su sace ta ba ta san su ba, ke kuma ba za ta gan ki ba balle ta zarge ki. Sannan sai an ba ta abin da zai bugar da ita komai zai faru. Daga nan sai a yashar da ita a saman titi. Kin ga ba za ta san ko su waye suka aikata mata hakan ba. Iyaka kawai ki yi ƙoƙarin sanin waɗanda za ki saka su bibiye ta, ba za su fallasa ma kowa ba." "A'a yaya, ba su da matsala, course mate ɗina ne, kuma mayun kuɗi ne," ta faɗa tana ɗan murmushi saboda ƙarya ta zabga masa. Ƙananun 'yan daba ne, kuma 'yan shaye-shaye, wajensu take siyan kayan maye. A dalilin hakan ta san su. Shi kuwa Mahuta bai yi zaton komai ba, ya amince da hakan. Tun lokacin da Ahyan ta sanar wa Abdallah Mashi ta yi accepting ɗin soyayyarsa, gaba ɗaya wajen aikin nasu aka san suna son juna, saboda yadda yake nuna mata soyayya ƙarara da tsantsar kulawa. A yanzu duk Friday yake zuwa kai mata ziyara. Su Daddy da Abba sun san da shi, saboda sun saka a yi bincike game da shi, da iyayensa da halayyarsa. Kuma alhamdulillah har ma ya turo iyayen nasa sun kawo kuɗin gaisuwa. Rana kawai za a saka yanzu. Duk abin da ke faruwa Dr. Darma ya sani, sai dai bai saka kanshi cikin hidimar ba. Ko wajen bincike da aka ce za su je da Khalil, uzurin aikinsa ya kawo, shi ya sa bai je ba. Sai dai duk yana ankare da hidimar da ake yi. Sarai ya fahimci Ahyan na so ta yi masa zancen, amma ba ta ga fuska ba a wajensa. Tun lokacin da ya ga haka, jikinsa ya yi mugun sanyi. A da yana ganin kamar wasa zuciyarsa ke yi masa.
Ba son Ahyan yake yi ba, amma yanzu da ta kasance tana gab da zama rabon wani, ya fahimci zuciyarsa ta jima da mutuwa a soyayyar yarinyar, wacce sai bayan ya dawo Najeriya ne ya fara jin alamar soyayyar.